Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci, da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. 'Yan majalisar Amurka sun miƙa rahoton bincikensu kan zargin kisan Kiristoci a Najeriya ga fadar White House. Ƙasar Somaliya da yankin Somaliland sun miƙa wa Amurka gaɓar ruwa da sansanonin sojojinsu duk da rashin jituwa da ke tsakaninsu. Shugabannin ƙasashen EU sun sha alwashin ci gaba da taimakawa Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. To madalla, yanzu ga labarin kamar yadda suke. Wasu 'yan majalisar dokokin Amurka a ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisa Riley Moore sun miƙa wa fadar White House wani rahoto na musamman kan zargin tsanantawa Kiristoci a Najeriya, inda suka jaddada buƙatar a sanya wa ƙasar takunkumi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugabannin addinin Musulunci a Najeriya suka yi fatali da buƙatar Amurka na rushe shari'ar Musulunci da kuma daina hukunta masu aikata sabo. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Rahoton ya ba da shawarar sanyawa da kuma jaddada takunkumin hana biza ga duk wanda aka samu da hannu wajen tauye hakkin addini ko kisan Kiristoci a Najeriya. Wannan rahoto ya biyo bayan bincike ne da shugaba Trump ya umarci Riley Moore da Tom Cole su jagoranta, inda suka bayyana Najeriya a matsayin ƙasa mafi haɗari a duniya ga Kiristoci. 'Yan majalisar sun kuma buƙaci gwamnatin Amurka ta yi nazarin dakatar da shigo da naman shanu da sauran kayayyaki daga Najeriya, duka don matsa lamba ga makiyaya masu ɗauke da makamai. 'Yan majalisar sun buƙaci Najeriya ta soke dokokin shari'a da na ɓatanci waɗanda suka ce ana amfani da su wajen gallazawa Kiristoci, har ma suka ba da shawarar dakatar da wasu tallafin kuɗi da Amurka ke bawa ƙasar har sai gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan zahiri na dakatar da tashe-tashen hankula. Tawagar ta Riley Moore ta kuma bayar da shawarar cewa Najeriya ta daina sayan makaman Rasha, maimakon haka ta sayi na Amurka a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa. Gwamnatin Najeriya dai ta sha musanta waɗannan zarge-zarge, tana mai cewa rikice-rikicen da ke faruwa a ƙasar ba su da alaka da addini illa 'yan ta'adda da ke addabar mabiya mabambantan addinai.
Babban sifetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya yi murabus daga mukaminsa a yau Talata. A cikin wasikar da ya mika, Egbetokun ya bayyana cewa ya ajiye aiki ne saboda dalilai na ƙashin kai da sauran batutuwan da ke da alaƙa da iyalinsa. Sai dai wasu rahotanni sun nuna cewa shugaba Bola Ahmad Tinubu ne ya umarce shi da ya yi murabus ɗin bayan wata ganawa da suka yi a fadar shugaban ƙasa a daren jiya Litinin. Amma mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga, wanda ya tabbatar da ajiye mukamin nasa, ya ce ya yanke matakin ne bisa raɗin kansa, ba wai tilasta masa aka yi ba. Sanarwar fadar shugabancin ƙasar ta ce shugaba Tinubu ya riga ya naɗa AIG Olatunji Disu a matsayin sabon sifetan 'yan sandan Najeriya wanda zai maye gurbin Egbetokun. An naɗa Egbetokun a matsayin IGP a ranar 22 ga watan Yunin 2023, ko da yake ya kai manzalin ritaya a watan Satumban 2020, wato 2024, amma aka tsawaita wa'adinsa ta hanyar yi wa dokar 'yan sanda kwaskwarima. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta zargin cewa ta biya fansar sama da naira biliyan 2 da kuma sakin wasu manyan kwamandojin Boko Haram biyu don karɓo yaran nan sama da 230 da aka sace a sakandaren Fafiri. Kamfanin dillancin labarun Faransa AFP ne ya bankaɗo yadda Najeriya ta gudanar da wannan mummunan ciniki a watan Disamba bayan sace yaran, lamarin da ya janyo hankalin duniya. A cewar AFP, an kai kuɗin ne ta hanyar amfani da jirgi mai saukar angulu, abinda Najeriya ta musanta a hukumance. To, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna a Najeriya ta samu nasarar kashe wasu 'yan bindiga tare kuma da cafke wasu mutane biyar da ke safarar bindigogi zuwa ga 'yan bindigar a wasu ƙananan hukumomin jihar. Kakakin rundunar DSP Mansur Hassan ya bayyana cewa akalla bindigogi 27 ne suka kama a lokacin samaman.
Mun samu manya-manyan bindigogi kera AK-47 kusan guda uku, da kuma wadda aka kera ta wadda tana amfani da harsashi, wadda ita ma kamar AK-47 take, guda 20. Haka zalika mun samu pistol pistol kalla fabricated wadda ake kera ta hannu, ita ma da harsashi take amfani da shi, na Turawa guda huɗu. Mun samu ta Ingilishi guda biyu, wanda in aka haɗa bindigogin wancan ga 21, wannan ga guda shida, shine ba mu akalla bindigogi 27, da kuma manya-manyan ƙwayoyi waɗanda mutanen nan suke amfani da shi, inda Allah ya ba mu nasara muka shiga wurare-wuraren inda suke, wasu mun kashe su, wasu kuma muka samu muka kamo wasu waɗanda suke a hannunmu a yanzu haka, kamar yadda yau muka baje koli muka nuna ma al'umma. Amma wani bawan Allah da Allah ba mu nasara muka kama, musamman wanda ya same shi da AK-47 fabricated.
Kusan guda 11 da kuma a pistol pistol ƙira hannu guda uku, inda ya lodo wa'innan bindigogi ya zubo su a buhun dankali. Bincike yana nan muna yi, wannan abu kusan yanzu muka fara, kuma insha Allahu Allah zai ba mu nasara.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, DSP Mansur Hassan. Bayanai daga jihar Maradi a jamhuriyar Nijar na cewa ana fuskantar tashin farashin kayan masarufi, lamarin da 'yan kasuwa ke alakantawa da tsada ko farfadowar darajar naira, al'amarin da ke jefa al'umma cikin rudani. Wannan na zuwa ne duk da sauƙin farashin kayayyakin abinci da sauƙin da suka yi a kwanakin baya, ko da yake kuɗin sayan kayayyakin na zama babbar matsala ga yawancin iyali, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto.
Kayayyakin da farashinsu ya tashi sun hada da sukari da man girki da shinkafa da dai sauransu, kamar yadda Sanusi Usman, wani ɗan kasuwa a babbar kasuwar Maradi, ya bayyana.
Canjin naira ya sa sifa shi ke sa kaya suna ɗan ƙara farashi, surtout kayan da ke hitowa daga Najeriya, inda farashin canji ya sauya.
Al'umma dai na kokawa da tsadar abinci kamar masara, wadda ke cikin nau'in abincin da suka yi tashin bazata cikin 'yan kwanaki, kamar yadda za a ji a bayanan wasunsu.
Azumi ya zo da bambanci, akwai masara jaka 14, shinkafa kuma jaka 12, wani kilo mahana mashi wasu kasuwanci bai tafiya da kyau.
To azumi ne ga yana ya isko mu ba wuya ba daɗi. Abinci dai ya yi sauƙi ba kuɗin cin shi. Dan uwayenmu muna cikin wani halin neman abin da za a ci. Ka ga na ai bakin kasuwa ka tardo mu ko? To neman abincin ci muka yi to.
Malam Kabiru Yusuf wani malamin addinin Islama ne da ya shiga sahun kira ga 'yan kasuwa da su tausaya wa al'umma.
Yan uwa musulmi, ku diba wanda ba addinin musulunci suke ba, in sallar ta zo ko wani al'amuran su ya zo sai su tausaya. Amma mu musulmi ba mu tausaya. Kuma aki sallallahu alaihi wasallama ya ce man la yarhamu nasa la yarhamuhullah. Duk wanda ba ya tausaya ma mutane, Ubangiji Allah bai tausaya mashi. Ya jama'a, mu tausaya a cikin wannan wata mai albarka.
Bisa dukkan alamu dai, alkawarin rage farashin da 'yan kasuwa suka ɗauka gaban ministan kasuwanci ba su cika shi ba, na rage farashin kayayyakinsu saboda Ramadan. Ahmad Alhassan, RFI Hausa.
To an gaida Ahmad Alhassan. Ghana da Burkina Faso sun rataba hannu kan wasu yarjejeniyoyi na haɗin gwiwa don samar da tsaro akan wasu muhimman hanyoyi da 'yan kasuwa ke amfani da su don hada-hadar kayayyaki a yankin Sahel. Hawa Aliyu na ɗauke da rahoto.
Cikin yarjejeniyoyi bakwai da wakilan ƙasashen suka sanya hannu a ciki bayan shekaru 6 sun hada da samar da sabon tsarin tsaro tare da daƙile ayyukan ta'addanci a yankunan, sai shawo kan matsalar ambaliyar ruwa daga kogin Bagre wadda aka daɗe ana fuskanta a arewacin Ghana. Sauran sun hada da samar da ingantaccen lasisin tuƙi wadda ya daɗe yana zama barazana tsakanin direbobi a hanyar Tema zuwa Ouagadougou, sai kuma yarjejeniyar sufuri da samar da sabbin ka'idoji kan safarar kayayyaki da fasinjoji. Bugu da ƙari, ƙasashen biyu sun amince da fitar da sabon tsarin haɗin kai a iyakoki wadda zai ƙara ƙulla kyakkyawar halaƙa tsakanin garuruwa da ke iyakar da warware matsaloli da ake fuskanta a ɓangaren tabbatar da tsaron matasa da jami'an tsaron yankunan. Ɓangarorin sun amince da hana girbi ko safarar miyagun ƙwayoyi da sauran ƙwayoyi masu sa maye. Haka zalika, ƙasashen sun tattauna hanyoyin samar da ci gaba da ƙara ƙulla halaƙar kasuwanci mai ƙarfi da ɗorewa.
To duk da ƙoƙarin da manyan ƙasashe masu hamayya da Amurka ke yi wajen ganin sun daƙile tasirin ta a sassan duniya, musamman ma a nahiyar Afirka, ƙasar Somaliya da kuma yankin Somaliland wanda ya balle duka sun yi ta wato sun yi tayin miƙa wa Amurka sansanin soji da kuma gaɓar ruwansu a wani yunkuri na ƙulla alaƙa da Amurkan. Kan haka Ahmad Alhassan ya tuntuɓi Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Kaduna. Ga tsokacin da ya yi mana.
Wannan ba wani abin mamaki ba ne ba idan aka yi la'akari da cewa ƙasashen guda biyu ba ma ƙasashe guda biyu ba ne ba, don ba doka ce ka ce ƙasa ba, babu ƙasa mai suna Somaliland, sai dai yanki na Somaliland, don duniya bata amince ba. Ƙasa ɗaya ce kawai ta amince da ita, ita ce Isra'ila. Saboda haka babu ƙasa mai suna Somaliland, sai dai yankin da ya balle, 'yan tawaye kuma waɗanda suke samun goyon bayan Donald Trump da Benjamin Netanyahu suke kiran kansu ƙasa, amma duniya bata amince ba. Kuma Somalia in ka kalle ta, ai ƙasa ce wadda har yanzu ba wai zaune take ba, ba wai shugabanci ake da shi na halacci ba. Saboda haka wannan ba zai zama abin mamaki ba, tunda ƙasashe ma waɗanda suke na dimokuraɗiyya, yanzu ba ga Najeriya ta jawo sojojin Amurka ba, duk da ƙasa ce ta dimokuraɗiyya, amma kuma duk da mutanen ƙasar nan ba su amince ba, duk da ƙoƙarin da ake na a raba kawunan mutane. Amma ai kaga saboda haka wannan bai zama abin mamaki ba, illa dai wannan shugabanci na Donald Trump yana ƙara mai da Amurka saniyar ware a siyasar duniya da kuma diplomasiya. Saboda haka wannan ƙalubale ne ma Amurka da kuma waɗanda suke son su ci gaba da zama karnukan farautanta, ko a Afirka ne ko a Asiya ko a Latin Amurka.
Kalaman Farfesa Tukur Abdulkadir. Mahukunta a Afirka ta Kudu sun sanar da cewa 11 daga cikin matasa 17 da aka yaudara tare da sanya su aikin soja a Rasha na shirin komawa gida nan ba da jimawa ba, bayan wasu guda huɗu da suka koma a makon jiya. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ta fitar, ta ce a yanzu 'yan ƙasar mutum biyu ne suka rage, cikin su guda kuma yana kwance a asibiti a can Rasha. Bayanai sun ce a wata tattaunawa ta wayar tarho da shugaban Rasha Vladimir Putin da aka warware wannan matsala, inda kuma aka amince da bayar da su kai tsaye bayan makalewarsu a yankin Donbass inda suke yaƙi da sojojin Ukraine. To shugabannin ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai EU sun sha alwashin babu gudu ba ja da baya kan ci gaba da taimakawa Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Manyan ƙawayen na Ukraine sun bayyana matsayar tasu ce ta bakin shugabar ƙungiyar EU Ursula von der Leyen da ta ziyarci Ukraine a yau Talata, inda ta cika shekaru 4 da ƙaddamar da yaƙi kan Ukraine ɗin da Rasha ta yi. Tare da ni muna akwai wato Nura Ado Suleiman kenan, wanda ya bibi wasu daga cikin lamuran da ke wakana ko kuma suka wakana a cikin shekaru hudun nan da aka shafe ana wannan yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. To Nura, ta ina zaka faro mana bayani?
Bari mu fara da alƙalaman munanan lamuran da suka wakana tsakanin ɓangarorin biyu. Duk da cewa zai wahala iya tantance ainihin adadin sojoji ko kuma a farar hular da wannan yaƙi ya ritsa da su ta ɓangaren rasa rai ko kuma jikkata. To amma ko wasu alƙalama da ke nuna cewar yawan dakarun Rasha da kuma Ukraine din da ko dai suka rasa ransu ko kuma suka aka jikkata su ko kuma suka ɓace har zuwa yanzu sun kusan miliyan 2, la'akari da yadda ɓangarorin ke amfani da jirage marasa matuka wajen kai wa juna hare-hare. To a ɓangaren waɗanda suka rasa mahallansu kuwa, 'yan Ukraine kusan miliyan 6 ne ke gudun hijira a wajen ƙasar, yayin da wasu kusan miliyan 4 suka zama 'yan gudun hijira a cikin gida. Ya zuwa wannan lokaci dai kuma bincike ya nuna kaso kusan 20 cikin 100 na faɗin ƙasar Ukraine ne ke hannun Rasha. A ɓangaren hasarar dukiya kuwa, an kiyasta cewa akalla dala biliyan 588 ake buƙata domin a sake gina sassan Ukraine da wannan yaƙi ya rusa.
To Nura, me ɓangarorin Ukraine da Rasha ke cewa a yau ɗin da aka cika shekaru 4 da barkewar wannan ƙazamin yaƙi?
To gaskiya dai sun fitar da sanarwoyi mabambanta, inda bari mu fara da Rasha, wadda take cewa ta sha alwashin za ta ci gaba da wannan yaƙi har sai ta cimma muradin da ta sanya a gaba, domin ta amince cewar har yanzu bata cimma buƙatar da ta sa a gaba ba. Yayin da ɓangaren Ukraine, kamar yadda aka zata, shugaban Ukraine din Volodymyr Zelensky a yayin jawabi gaban zauren majalisar wato ƙungiyar tarayyar Turai ya buƙaci ƙarin tallafi na makamai, sai kuma uwa uba batun a sanya Ukraine ta zama mamba a cikin ƙungiyar EU, wanda kin sai yana cikin dalilan
Kwarai da gaske, baya ga NATO haka.
Kwarai kuwa.
To akwai sabon tallafin da ƙasashen yammacin Turai ke shirin baiwa Ukraine a yanzu haka?
Eh, to a gurguje EU ta yi alƙawarin baiwa Ukraine din tallafin dala biliyan 106, yayin da ita kuma wato Birtaniya ta ce za ta mika tallafin dala miliyan 41, yayin da sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya ce za su ci gaba da tallafawa Ukraine har sai an daina zubar da jini.
To yaya wannan batun ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙi, wato wani hali ake ciki?
Eh, to kin san duk da ƙoƙarin da shi shugaban Amurka Donald Trump ke yi, tana ƙasa tana dabo, domin har yanzu ita Rasha ta dage kan cewa sai an bata raguwar kaso 20 da bata riga ta kama ba a yankin Donbass.
Kwarai da gaske.
Yawa, yayin da ita kuma Ukraine ta sa kafa ta yi fatali da wannan
To ai da alama ba za ta taɓa yadda ba, tunda in ta yadda da haka kenan an ci ta da yaƙi kai tsaye. Saboda haka muna godiya, Nura Ado Suleiman. To yanzu kuma labaran namu za su dora. Mahukunta a Iran sun sanar da baiwa ɗaliban ƙasar damar gudanar da zanga-zanga, sai dai kuma akwai wasu dokoki da suka gargaɗe su wato da kada su tsallake. Bayan komawar ɗaliban jami'a makaranta a wannan mako, sun fara shi ne da zanga-zanga a cikin jami'o'i da kuma nuna adawa da tsarin gwamnatin ƙasar da kuma tuna mummunar zanga-zangar watan Janairu. A Litinin ɗin da ta gabata, ranar da aka buɗe makarantu, fayafayen bidiyo sun nuna yadda ɗaliban ke ƙona tutar ƙasar Tare da tattaka ta a ƙasa, abinda Fatima Mohajerani, mai magana da yawun gwamnatin ƙasar, ta ce ba za a lamunta ba. A cewar ta, ɗaliban suna da damar nuna takaici kan abubuwan da ke damunsu ta hanyar zanga-zanga, amma kada su take dokokin ƙasa, cin mutunci ko zubar da kimarta a idanun duniya.